Kwashe-kwashe, sun yi ci dukiyoyin jama'a. Kuma jama'an nan ba su ƙyale su ba in za su iya, hukuma ba ta ƙyale su ba. To in abin ya yi yawa sai ya zarce ya juye ya zama rigima. In ya zama rigima kuma talakawan nan ne da suke wahala, su za su shiga wahalar da ta fi da. Saboda in ana yaƙi kowa yana ganin na fim na yaƙi da ake. Ba zai so a yi yaƙi, komai gatanka komai kuɗinka ba za ka so yaƙi ba. Ko me ka ajiye ko me kake da shi ba za ka so yaƙi ba. To, ina ganin in za a yi tunani bai kamata a ce za a yi zanga-zanga ba kamar yadda shi jagora na Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, ya ce wato zanga-zanga ba tamu ba ce. Idan ba ma farin ciki da gwamnati mu bari mu haɗu a akwati in zaɓe ya zo. Amma yanzu a ce za a yi zanga-zanga ba ta kai mu ko'ina ba. Don haka ni ina ganin don tausayin talakawa, don tausayin kanmu ya kamata lallai masu tunanin su yi zanga-zangar nan su bar ta. Ko da yake na san mafiya yawa masu hankali yanzu sun janye. An nuna mun a social media ana tambayar sa, to ku zanga-zangar nan me za ta kai ku, me amfanin ta? Ya ce a ai ko ba komai ma ya bi ganima. To kaga su za su yi zanga-zanga kenan don su yabi ganima. Ta nan a social media na gani wai za su yabi ganima. To kaga in dai wannan ne to ya kamata mu yi hattara. Ba wanda zai yarda kuma an yi zanga-zangar nan a kan talakawa ta ƙare. Masu kuɗi, masu mulki ba ma za a kuɗi zuwa wajensu ba. Suna da kariya, suna da garkuwa, suna da shirinsu na ba za ku zuwa wajensu ba. Don haka a haƙuri kamar yadda gwamnati ta ba da haƙuri, mu kuma 'yan majalisa na dattijawa ɗin nan ran Laraban nan ma za mu zauna muna da shirin mu faɗa shugaban gaskiya gaskiya, shugaban ƙasa gaskiya, mu kuma ba shi shawarwari na hanyoyi da ya kamata a bi a samu sauƙin lamura, kuma ba wai nan can nesa ba, nan da kusa.
To ranka daɗe, wani shawara za ka ba gwamnati da kuma jami'an tsaro domin ganin cewa ba amfani da ƙarfin sojoji ko 'yan sanda wajen jima al'umma ba?
Ai abin da gwamnati za ta yi dama ta yi da jami'an tsaro dole ne ta yi. Za ta kwanta ta bacci ba ta sa kowa a kan titi ya kare dukiyar jama'a ba ne? Ai amfanin da za ta yi da jami'an tsaro ita gwamnati ta tura su inda za su kare lafiya da dukiyar jama'a. Shi ne kawai abin da za ta yi. Ba za ta tura su a ta bin 'yan zanga-zanga ana kama su ana kashe su ba. Saboda haka dole ne su yi. Ai ba wani shawara da za a wuce dama gwamnati ta tsaya da Allah da Annabi ta kare dukiyoyin jama'a da lafiyarsu. Abin da za ta yi kenan da su jami'an tsaron.
To distinguish, asalin abin da ya jawo zanga-zangar nan shine yunwa da halin kunci kamar yadda ake ta yamaɗiɗi da shi. Ta ɓangaren gwamnati ba ku ganin kamar ya kamata a fidda kuɗi maganan ba da shinkafa tirela 20?